Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Lafiya Jari, shirin da yake gayyato muku ƙwararrun likitoci domin tattauna abin da ya shafi lafiyar ku. Masu iya magana kan ce lafiya uwar jiki, babu mai fishi da ke, wanda lafiya tana da mahimmanci ga rayuwarmu da kuma shi kanshi jikin namu da Allah ya bamu, sai kuma tana taimaka mana wajen yin addininmu yanda ya kamata. Idan muna magana akan muhimmancin lafiya, to kuma muhimmancin lafiyar 'yan uwa mata kusan za a iya ba ta sahun gaba, domin suke wahalar yin cikinmu, ɗawainiyar ɗaukan shi, aihuwarmu, renonmu, har mai girma mu zabo wasu abubuwan alfahari, wanda idan ba a ba da kulawa ga lafiyar wa'annan mata ba, to ta yi duk su haife mu da wannan abin da la'alla ba a so ji ba, wala Allah su haifi wa'anda kwakwalwar ba za ta iya riƙe komai ba, wala Allah ba lalle ba ne ma har a iya ci gaba da wayar da kan al'umma. Shirinmu na Lafiya Jari ne yau ya karɓi bakuncin babban likita, wato Dr. Shu'aibu Ra'is Ibrahim, wato ƙwararren likita ne akan abin da ya shafi cututtukan mata da kuma aihuwa. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau masu kallo, dakta ba bako ne a wajen ku, sai dai ya zamanto wala Allah an daɗe an ɗan ɗau tazara. Dakta baya ga shiga shi shirye-shirye na lafiya, wasu na kai tsaye, wasu a kira shi direct ta waya, haka zalika ba da gudunmawa akan wani abu mai sarƙaƙiya da ke iya faɗowa malamanmu akan abin da ya shafi fatawa. Dakta ya sha ba da shawarwari ko faɗan mahanga ta likitanci wanda kuma ta taimaki malamanmu su yi mana fatawa na abin da ya dace. Dakta, idan muka ɗauki ɓangaren da Allah ya baku baiwa kuka kware a kai, ɓangaren abin da ya shafi cututtukan mata, wani lokaci inda za a banni ni da ire-ire na masu kallo ko su 'yan uwa mata kansu, ta yiwu akwai wasu cututtuka waɗanda suna matuƙar ɓanna amma ba lalle ba ne a maida musu hankali. A iya kula da wasu cututtuka na zahiri, mu ɗauka wani abin da ma ba wani abin a zo a gani ba, 'yan ƙananan ƙuraje a fuska sai su tada wa mace hankali, ka ganta yau ta karɓi wannan kirim ɗin a shafa, gobe a sha maganin kaza, jibi, duk dai kawai saboda ƙuraje ƙwaya ɗaya biyu wanda ko ciwo ba sa mata. Amma duk ta ana samun cututtukan da sun fi wa'annan ƙurajen lahani, amma ba lalle ba ne a maida musu hankali. Dakta, irin wa'annan cututtukan muke son a zaɓa mana wata daga cikinsu, mu tattauna su, a fahimce su, mu ji meye ma definition ɗin ko menene ma wa'annan cututtukan, sannan me yake kawo su, sannan ya za a yi a kare kai daga wannan cututtukan, sannan kuma idan ba fata ake ba in sun riga sun samu mutum, to ya za a yi a yi magani, meye ƙaramin first aid na gida, menene kuma sai an je ga likita, menene sai an je ga kwararren likita, menene har sai an sa injimummuka an yi aiki. Dakta, a ciki akwai cututtukan da wani lokaci kan kama mahaifa, wani lokaci kan kama al'auran mata, wani lokaci kan kama mama da sauransu dai. To dakta, a cikin wayannan cututtuka ina ganin sai a duba mana guda ɗaya wadda ina ganin ita ya kamata mu maida mu hankali a wannan zama. Idan kuma Allah ya kai mu mun sake samun wata damar, sai mu sake duba wata cutar.
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd. Malam Umar, wannan tambaya da kai na ji matuƙar daɗinta, saboda shi mutum da bai yi la'akari da abun da yake damunsa na lafiya ba, abu zai shigo masa bai lura ba har sai ya ci jikinsa ya kawo mashi mummunan lahani. To ɗaya daga cikin cututtuka da sukan shafi lafiyar mata a yanzu haka da muke yawan ganin shi shine wato kansa na bakin mahaifa, wato ciwon daji na bakin mahaifa wanda ake kiran shi cancer of the cervix. To shi wannan ciwo yana da wani tasiri ga rayuwar mata, yana shafan shi ya zamanto in ba a yi la'akari da shi ba a kan lokaci, to lokacin da za a gano ya shiga mace zai zama lokaci ya riga ya tafi, sai dai kawai ya riga ya lalata, ya illatar da ita.
Ta ya lalata mahaifar ko ya mata illar da Subhanallah, subhanallah. Na'am.
A kimiyyance da kuma hasashe na likitoci na duniya gaba ɗaya, banda ciwon daji na mama, ciwon daji na bakin mahaifa yana shine na biyu a wajen jawo halakar mata a duniya gaba ɗaya, wato cancer of the cervix kenan.
Na'am, dakta.
To kuma shi cancer of the cervix ɗin nan, wato ciwon daji na bakin mahaifa, wani ciwo ne wanda yana farawa a hankali a hankali ne. Yakan ɗauki shekara 10, shekara 20, shekara 30 har ya kai ya bayyana.
Wai, oke, farko dakta ina ga asirance ke farawa da ba lalle ba ne a gano.
Asirance yake farawa, Ba lallai ba ne. Kuma akwai matakai da ake ɗauka wajen lura da lafiya da akan gano idan yana ƙoƙarin shigan bakin mahaifar mace. To shi yasa muke ta iya ƙoƙari mu wayar da iyayenmu mata ya zamanto suna la'akari da lafiyarsu ta jikinsu gaba ɗaya da kuma ta bakin mahaifarsu. Bi ma'ana, duk matar da ta yi aure tana gidan mijinta, to ya kamata tana yin wani test da muke ce mishi pap smear.
Na'am dakta.
Wato pap smear, in an je wajen likitoci wanda suka kware a harkar cututtukan mata aka yi maganar pap smear, to yana nan abu ne a bayyane. Wato shi pap smear ɗin nan yana duba bakin mahaifar mace ne wacce ta yi aure. In ta je domin duba lafiyarta, sai a samu malaman jinya. Mafi yawa ma a wurare da suka ci gaba, malaman jinya, nurses, suna iya yin wannan pap smear din.
Okay, na'am. Ba sai ma
So ba sai an je wajen masu medical lab ko wannan ba, ko babban likita ya ce ya yi checking ba, a'a.
babban likita
Kamata ya yi, yar uwa mai sauraron wannan shiri, duk shekara 3 ya zamanto kin nemi asibiti da yake pap smear, nemi izinin mai gidanki a je a duba bakin mahaifarki duk shekara 3. Kuma shi wannan pap smear din abu ne wanda yake takaitacce. Za a duba cikin matan takaki ne, sai a duba, a sa wani ɗan ƙarfe haka a buɗe, sai a ga bakin mahaifar. Kallonsa kawai bakin mahaifar zai ba da muhimman bayanai game da lafiyarsa. Idan aka kalla kamar yadda wannan abu yake nunawa yanzu da kuke gani a wannan hoto, an sa wannan ɗan ƙarfen an duba cikin bakin mahaifar. Wannan ga alaman ciwo ya fara kama bakin mahaifar, saboda in an lura za a ga yayi jaja-jaja, kuma baya kama da sauran gefen wajen da yake. To kaga wannan yana nuna mai irin wannan to ta yi la'akari cewa za ta iya kamuwa da ciwon kansa na bakin mahaifa. So in aka ɗauki pap smear ɗin nan aka gwani, sai a kai shi a sa madubin hangen nesa na likita, a ga ƙwayoyin halitta da suke cikin ɗan abin da aka ɗan tsakura a wajen. Kuma ɗan tsinke ne za a saka kawai sai a kai a saka. In aka duba sai a ga a wannan bakin mahaifar ƙwayoyin halittansa suna nan yadda ya kamata, ko sun fara canji bisa alaman suna so su zama na kansa. In aka wa mata kamar 100, sai ga mata kashi 5 su ne suke da matsala, kashi 95 ba su da shi. Ba a ce in kika yi wannan a za a ga kina da kansa na bakin mahaifa, a'a.
Wani alamu ne.
Alamu ne na nunawa. Idan aka ga wannan alamun, to ya mataki-mataki ne. Wanda aka fi so shine a ce ba wani damuwa. Na biyun shi shine ake kiran shi low grade intraepithelial lesion. Ba sai kin tuna wannan ba, wannan ilimi ne na masu jinya. Wato mataki na farko kenan. Idan har aka ga mace na da mataki na farko, to za a ƙara duba ta, a ƙara yin abin da muke kira colposcopy. Wannan kuma za a sa wani babban tabarau ne na hangen nesa da zai ƙara girman kallon bakin mahaifan da ake yi. In ma ya kama ɗan gutsiri kaɗan daga jiki don a je a ƙara gwadawa a tabbatar akwai damuwa ko babu. To wanda ba ma so mu gani shine mataki na uku, wanda yake high grade intraepithelial lesion.
Tsakanin wanda take da low grade, wato mataki na farko, ta ci gaba har ya kai high grade, mataki na biyu, yakan ɗauki shekara 10.
Magana ka ta ɗazu, dakta, ta fito cewa zai iya kai shekaru 30 kafin ya yi irin bayyanar da za a ce na'am.
Kafin ya watsu ya bayyana yawwa ya zama mace ta fara ganin alamu tana da ciwon daji na bakin mahaifa.
Daji na bakin mahaifa. Wai.
To kaga an baki shekara 10, shekara 20, shekara 30, abin yana ci a hankali a hankali har ya kai ga lokacin da zaki fara ganin alamunsa, in Allah ya kaddara haka, Allah ya kiyaye.
Amin, amin. To ba dakta, wannan shekaru 10 da zai ɗauka.
Na'am.
A na farko ka ce kamar ba abin damuwa ba ne sosai, alamu ne.
Na'am.
Ni zan iya fassara in ce da Hausa alamu da in an yi sakaci to zai iya zama cuta.
Zai iya komawa wancan ɗin ƙwarai.
Idan an ɗau mataki daga nan kuma shi kenan ana sa ran ba zai zama ciwon daji ba.
Ki a kan shi lokacin komai zai zama wannan ba, yawwa, ba zai zama ciwon daji ba.
Na'am, na'am. To dakta, wannan shekaru 10 yana tafiya kenan yana ci a hankali.
Na'am. Ƙwarai, yana ci a hankali a hankali. In mace ba ta yi sa'a ba har ya zama ya bayyana ciwon daji, to alama na farko wani lokaci sai ta gan ta kusanci mai gidanta tana jin ciwo, ko kuma ta kusanci mai gidanta sai ta ga jini yana fitowa, alhali kuma ba lokacin al'adarta ba ne.
Na'am. Al'ada ba ne.
To wannan yana daga alamun farko da matar da duk ta ga wannan to ta garzaya ta je asibiti don a mata gwaji na ƙwarai.
Gwaji.
To idan aka bari ya ci gaba haka, sai ya fara wawuke bakin mahaifan, yana cinyewa, yana cinye bakin mahaifan, yana cinye bakin mahaifan, har ya zo ya cinye bakin mahaifan gaba ɗaya, ya zama wani babban miki, har ya zo ya ci ma cikin matantakanta,
Subhanallah.
har ya ci ita kanta mahaifar. In aka sake har ya watsu wajen mafitsararta, shi ma ya cinye. Domin shi ciwon daji ai shi wani abu ne wanda yake faruwa idan har ya wakana yana ɓata duk wani shashi na jikin mutum ne.
Okay. Ta duk gaɓar da take kusa da shi zai zo ya mamaye ta.
Zai riƙa cinta, ya mamaye ta, ya kassara, ya ci gaba.
In ya gama ta kuma ya wuce gaba ta gaba.
Wani lokaci har ya kai ga hanta, har huhu, har ga ƙwaƙwalwa. To mafi yawan abin takaici, musamman ga 'yan uwanmu, iyayenmu wanda ba su da fahimtar zamani, za ka ga sun zo lokacin kusan ba wani abin da za a iya musu, saboda ciwon ya riga ya ci jikinsu bayan da za a yi. Kuma in ya fara cin jikin nan, sai ka ga mace tana zaune kawai wani ruwa mai ƙarni wanda wannan ɗinsa ƙamshinsa babu wani daɗi, warinsa babu daɗi, yana ta fito mata, ba ta da wani tasiri wajen killace shi daga jikinta.
Warinsa.
In ma ya yi ƙarfi, Malam Umar, zama da ita a ɗaki ma ba zai yiwu ba.
Na'am. Wai.
Kowa gudunta zai yi, saboda wani abu na fito mata ta wajen gabanta, ba wani control.
Ba ta da control ɗin. Subhanallah.
To irin wannan an kai su asibiti, gaskiya sai ga ya zamanto mana da matsala ma wajen
Treating ɗinsu kuɗin ɗauki.
samun ma matakin da za a musu maganin ciwo da suke ji a jikinsu, saboda idan ya fara watsuwa, ƙashin ƙugunta duk zai shiga ciki, ya zama tana fama da ciwon baya, ciwon kwankwaso, ciwon ƙafa, wata tafiya ma ba za ta iya yi ba.
Ya riga ya yi nisa. Wai, wai.
Kuma wani abin takaici, Malam Umar, shine gaba ɗaya a ƙasanmu ta Najeriya, tunda nan nake zaune, wuraren asibitoci wanda suke da abubuwan da za a yi treating ɗin ba su da yawa.
Na'am dakta. Eh, na'am dakta.
Ba su da yawa.
Musamman in ya kai wannan mataki na ƙololuwa.
Musamman ya kai wannan matakin na ƙololuwa, ba su da yawa. Kuma abin da akan yi shine a yi gashi. Kowane gashi da za a yi, sai ka ga kuɗi ne wanda suke gagaran mafi yawan mutanenmu.
Na'am.
Abin da za ka yi maganin shi kafin ya kai wannan matakin, sai ka bari sai ya kai ƙololuwa.
Matakin. Da shi wannan da gashi ne da yaren likita suke ce mai chemo ne ko menene.
Eh, ana yin chemo, ana yin radiotherapy.
To ai dakta, ina jin aƙalla shi wannan gashin Ko a jihohi kar ma a kai ga irin su Abuja, ai sai an aje kusan miliyan 1 zuwa sama inda za a yi gashi.
Na'am. Yakan fi, yakan fi.
To ana maganar miliyan 1, watakila da lokacin da duk wata, kamar yadda ka ba da shawara, da duk wata shekara 3 ana zuwa awo, to ko an ga alamu
Shekara 3. 2,000 ne wani lokaci ake caza 1,000.
ɗaya
Waɗansu wuraren ma akwai ƙungiyoyi da sukan ɗauki nauyin wannan gwajin, kyauta ake yi.
kyauta.
Kyauta ake yi.
Ai ko linkin ba linkin ɗin 2,000 3 mutum ya bayar bai faɗi ba anan, dakta.
Ƙwarai.
Tunda anan za a zo ne yan uwa a sai da kadara a yi waye. Kuma wani lokaci da Allah, dakta, kamar ina ba wai na katsa lumfashinka ba, kamar kana so ka ce idan mutum ya yi sakacin gangan aka zo irin wannan wajen, to ba wai sa ran warkewa ake cikin sauƙi ba, sai dai kawai yau a dai taimaka a rage yaɗuwar ciwon har kuma dai ta Allah ta kasance.
Na'am. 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 Ana sa ran dai taimakawa ne. Ƙwarai. Har lokaci dai ta kasance ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So, 'yar uwa, me ya kamata ki wa kanki?
To.
Ɗan uwa mai iyali, ka fahimtar da abokiyar zamanka cewa akwai fa mataki na rigakafi da akan yi, domin duk abin da ka yi rigakafin shi, ka yi maganin shi. Saboda me? In ka bar shari'a kan kama gangan, maganin shi zai zama maka da matuƙar wuya.
To.
Zai zama maka da matuƙar wuya. So me za a yi idan aka ce an samu matakin farko? Abu ne mai sauƙi. Akwai abubuwa da mukan yi. Na farko, ana iya yin abin da muke ce cone biopsy. Wato cone biopsy, daidai bakin mahaifar sai a reɗe shi a tiyata da wannan wajen da yake samun wannan damuwar.
Okay. Na'am.
Shi kenan an cire shi, bai watsu ko ina ba, an gama da shi a lokacin,
Okay. Na gane. Shikenan an huta.
an huta.
Na'am.
Idan kuma har ya kai mataki na biyu ko na uku, amma bai yaɗu ya wuce eriyan wajen mahaifan ba, to ba wani abin da ya kamata mu yi a matsayinmu na ƙwararru shine sai mu yi ma matan tiyata, mu cire mahaifar gaba ɗayanta, mu cire jakar da ƙwan halittanta yake ciki gaba ɗaya shi ma.
Bakin ma. Na'am. Allah mai iko. Allah mai iko.
Wani lokaci a cire ibin, wani lokaci matantakanta shi ma a yanke shi, wato ma'ana wajen da akan sadu sai a yanke shi shi ma, sai a bar ɗan ƙanƙani.
Na'am. Eh. To dakta, wannan halittu suna tohowa ne ko kuma dai?
A ba za su sake tohowa ba, shikenan. Ita kuma da maganan al'ada da maganan haihuwa da maganan sauran abubuwa na rayuwa, ana ƙoƙarin ceton rayuwarta, an dai ceci rayuwanta ne.
Eh. Amma dai an yi saving ɗin rayuwarta, an ceci rayuwarta.
To amma wani lokaci shi kansa ciwon daji akwai abubuwa da yawa da har yanzu ana kan bincike a kansa. A lokacin da ya zamanto ya bayyana a wani area na bakin mahaifa, to fa ya fara yaɗuwa kaɗan kaɗan, ya je wuri mai nisa a jikin mutum.
Sashi ne. Yana ba da ƙafa. Ko da zai ba da alama a nan, to ya wuce nan.
A nan to ya wuce nan wajen. Wani lokaci bayan 'yan shekaru sai a ga ko alaman burbushinsa a ko hanta, sai an je an yi maganin shi, ko a ƙwaƙwalwa sai an je an yi maganin shi, ko a ƙirji sai an je an yi maganin shi, a huhu kenan.
Eh. Subhanallah.
To kaga duk wannan abubuwa ne wanda idan da an yi ɗauki matakin shi tun kafin nan na checking, za a yi maganin shi.
Wato eh, na'am. Wato dakta, anan na sake dawo magana ta farko, ta kila farko mai kallo zai ce na yi tsauri. Yake cewa lokaci yan uwa mata abin da ba shi ya kamata a maida ma hankali ba.
Na'am.
Yanzu mu ɗauki ɗan ƙarin haske.
Na'am. Na'am.
Wala Allah, duk da ba ilimin fata muke magana a kai ba, da Allah ya so ya yi ki yar uwata baka kuma ya yi ki baka, to haka nan shi ya fi dacewa da ki, shi ya fi dacewa da lafiyarki.
Na'am.
To amma yanzu wasu babbar damuwarsu shine ya za a yi su rage wannan bakin, alhali ga ciwon da zai yi kisa, wanda kasantuwar fata baka baya kisa, balma sai dai ya kara mata lafiya.
Na'am.
Balma malamai masu ilimin binciken suna cewa wala Allah akwai in ka ɗauko mai farar fata ka kawo shi inda mai baƙar fata yake rayuwa, wahala zai sha, ya yankwane, ya motse kamar an cire karas daga ruwa da dai sauransu.
Mata yake zai ƙwarai.
Anan dakta, ina ganin wato muna da babban aiki. Aikin shine wajen wayar da kan yan uwa mata cewa dole sai sun kasa sassa na jikinsu, su yadda akwai sassan da suke da daraja, da suke da mahimmanci, wanda kuma kula da lafiyar wa'annan sassan yana da matuƙar mahimmanci fiye da abu na zahiri wanda kawai kyale-kyalen fuska, Wanda zaka ga iya yi ma fuskar kwalliya, dakta, sai an yi wajen minti 30 ana yi.
Na'am. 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 Ana yi.
Ƙurji ɗaya a fuska za a iya kashe duk abin da aka mallaka. Amma wayannan cututtukan ba amma ko ba sa jin su ne, ko kuma dai ana ji amma tunda ba abu bane na zahiri ba damuwa ake ba. Dakta, lalle ina ganin muna buƙatan yin shirye-shirye da dama wajen, ina ganin in ya kama har shigo da malaman anatomy su kowace gaba su faɗe ta, su faɗi muhimmancin ta da kuma a kiyaye lafiyarta.
da kuma abin da za a yi a kiyaye lafiyarta.
Dakta, a nan mu ɗora akan jawabin mu, dan ni jawabin ya kashe min jiki gaba ɗaya, ƙarfin hali nake ina yin magana. Dakta, a nan ɗazu ka yi maganan mata aure.
Na'am.
Yarinya da ta girma ta fara al'ada ko ta kai shekaru 18, shekaru 20, tana da dama a duba mata wannan wajen, koko sai dai matar auren, ko ma in san samu sai wadda ta taɓa aihuwa?
Eh, a nan kamun susa yadda yake min ƙaiƙayi.
Na'am, dakta.
Mun yi maganan matan aure, su ya fi dacewa su je a musu wannan binciken.
Bincike, na'am.
Abin da zan faɗa yanzu wataƙila zai ƙara ruɗa ka.
To dakta, na'am.
Ita kansa na cervix, bincike ya nuna cewa akwai wata ƙwayar cuta ta virus wanda ake kiranta human papilloma virus, wanda ita ce musabbabin jawo wannan ciwon kashi 95 cikin 100 na irin ciwon. To ita kuma wannan ƙwayar cutar human papilloma virus ɗin an fi ɗaukanta ne ta hanyar saduwa.
Okay, to kaga anan wadda bata da aure
wanda bata da aure ba a mata fatan za ta yi wani abin da har zai sa wajen saduwa ta samu wannan ƙwayar cutar.
gaskiya
Ai addininmu yana da muhimmanci, ya ce mana mu kare kanmu har sai lokacin da ya kamata mu yi abin da ya kamata mu yi.
Allahu akbar. Ƙwarai sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne, dakta.
Na ɗaya kenan.
Na'am. Wai.
Na biyu, matan da ba su da kama kansu, a'a, ba su lura da kansu, sun kama kansu suna yin shashanci da nan da nan da nan, an gane cewa sun fi kamuwa da wannan virus ɗin
Fiye da wadda tana gidan aure mijinta ɗaya da shi take mu'amala.
fiye da wata ke gidan aure mutum da ɗaya shi kenan.
Na'am.
Ka gane wannan bayanin?
Na gane dakta, na gane.
A takaici a yanzu haka, inda za a yi tambaya a ce wani ciwon daji ne wanda yake kama wanda suke ma'amalan aure ko kuma ma'amalan jinsiya namiji da mace, shine cancer of the cervix ɗin.
Na'am dakta.
Yana da wannan an tabbatar cewa wannan virus ɗin, musamman wani nau'i na wannan virus ɗin, duk wanda ta kamu da wannan nau'in virus ɗin, to ba ta lokaci za ta fito samu wannan ciwon. So a yi haƙuri da juna, a kama kai.
Gaskiya ne.
Ma'aurata mu kama kanmu, mu yi haƙuri, saboda aje nan, aje nan, aje nan zai iya jawo miki ki gamu da wanda yake da wannan virus ɗin ya sa miki a cikin bakin mahaifarki. Shikenan, ɗan shekaru kaɗan, watakila ba haƙuri, an koma wani wajen, kafin a yi la'akari ciwon ya bayyana.
Inna lillahi. To fa.
Na uku, abin da za mu yi la'akari da shi shine a ma'amalantar mutanenmu gaba ɗaya, an lura cewa ko da mace ba ta da aure, musamman 'yar shekara 7 zuwa 10, akwai wani rigakafi da aka fito da shi ake yi musu. Ƙasashen da suka ci gaba, duk 'ya'yansu mata mafi yawa suna musu wannan.
Dakta, kusan tun mahaifan ma bata girma ba,
Tun mahaifan bata girma an mata rigakafin kamuwa da wannan ciwon.
To dakta, bari mu je hutun rabin lokaci mu sha ruwa mu dawo. Insha Allah za mu ɗora bayani, sai mu fara akan rigakafin da kuma muhimmancin sa insha Allah.
Ƙwarai.
Yawa masu kallo, Bahaushe ce laifin daɗi karewa, ba duka duka dai shirin ya ƙare ba. Za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci mu sha ruwa insha Allah, kuma za mu dawo mu ɗora bayani tare da Dr. Sha'ib Ra'is Ibrahim. Sai mun dawo.